Ga wanda duk bai san shi ba. Dole sai mai hankali ya kware saka tozali, wanda ya zama adali ke biyan duk jangali. Shi na farko awwali tunda ya zama akili, hijirar babban dalili wacce ba mu gano ta ba, duk iza ya fargaba in mutum bai.
Ina gaya ma sallah ɗaya. Duk inda mutum ya zo a nan muna ganin
Lokacin fa na
Na san da zuwanta lantana.
Yaya.
Kuka. Relax, relax, relax. Ya ne, me yake faruwa?
Yaya, ba matan nan ne na gida ba. Sai ta dinga zagi na tana mun habaici wai baka ji, akan haka ma baba ya kore ka a gida.
Dan mai duki daina kuka lantana. Za ki sa wallahi in je in kashe ta.
Ai yaya, wallahi duk wanda ya zage ka yaya, wallahi ji nake kamar in kashe shi. Kuma yaya, ai kai ma ka san Ladiyo tana son ka, kawai dai yaya wannan halin da kake yin ne ba ta so.
Allah lantana.
Wallahi da gaske nake yaya, ka san ai ƙawata ce kuma muna hira da ita.
Shi sa nake son ki. Kin gani ma yanzu ɗaliban aure zan yi. Kin ga baba ma sai ya na fushi da ni ko lantana.
Anya yaya, yanzu ko za ka yi aure? Kai da baka da sana'an yi, to idan ka auri matan da me za ku zauna, tun da dai yaya ba abin da kake yanzu?
Eh, kuma haka ne. Kin faɗi gaskiya sadakatin, kin yi gaskiya. Ni abokin shawara ta ke kaɗai ce kika rage min, menene mafi?
Kawai yaya ka tafi birni can ka je ka nemi sana'an da za ka yi, tunda ka ga yanzu Goje shi ma ya tafi can yana sana'an shi.
Ba na raba ki da wannan yaron ba, ba kya jin ambato ko?
Yaya, shi fa so sirri ne a zuciya kuma ba wanda yake iya gane shi sai wanda abun ya shafa yaya. Yanzu yaya, in tambaye ka mana, yanzu idan aka ce za a raba ka da kai da Ladiyo, ya za ka ji a zuciyarka?
Ke sai da kika sa lumfashi na ya ɗauke ya dawo. Ai duk wanda ya yi shirin raba ni da Ladiyo tankar ne ya hau motar limami, wallahi a lahira zai kwana.
To yaya, kai ma ai to ai ka ji yaya, to ni ma so nake na fara kashe mutane akan Goje saboda ni ma ina son shi.
So sirrin zuciya, labarin duniya, so kan koma izaya ga wanda duk bai san shi ba.
Husna, na ganki a zaune a nan gurin, lafiya baki tafi makaranta ba?
Wallahi yayi, ina ɗan jin zazzaɓi zazzaɓi ne, shi yasa ban fita school ɗin ba.
Ba wani rashin lafiya da ke Husna. Na lura da ke matsalar da kika samu da abokina ne yasa kike ƙoƙarin ki saka karatunki a ciki. To ina mai baki shawara, ki kula da karatunki. Ki ɗauki soyayya ki mata mazauni daban. Ki ɗauki karatu kuma ki masa mazauni daban. Domin karatun ya mace yana da matuƙar tasiri.
Wallahi yayi, ba haka ba ne, na ce maka zazzaɓi zazzaɓi nake ji.
Look, da Allah, ni dai ina baki shawara, kin ga ni na gama karatu na yanzu kuma ɗorawa ne ina ci gaba da yi. Domin ki karatu shine abin da zai taimaki fa rayuwarki. Na baki wannan shawara.
Insha Allah yayi, zan bi.
Ke ina breakfast ɗin? Ban gan shi a kai ba, so nake in ci zan fita ne.
Na ɗauka na ɗauko ma, bari in je na kuma yana kicin.
Dole sai mai hankali ya ƙware saka tozali, wanda ya zama adali ke biyan duk jangali. Shi na farko awwali tunda ya zama aƙili, hijirar babban dalili wacce ba mu gano ta ba, duk iza ya fargaba. In mutum bai cutu ba, bai cutar da wani ba, to Allah tsare gaba. Gari ba na ku ba, ba garin dangin ku ba, baka kuma sassan su ba, bai kamata ka zazzake ba. So sirrin zuciya, labarin duniya, so kan koma izaya ga wanda duk bai san.
Goje, maza, mama.
Dole sai mai hankali.
Ai sai yau na tabbatar da cewa gayan nan daga gaya mun yana kama da ni, sai yau na gan shi. Ba da na gan shi sai da wani gumi ya keto min, sa na je ma ne wanka.
Da ba ana gaya ma kai kowa fa a duniya mutum irinsa guda bakwai ne, ko ba haka bane?
To yanzu duk ba wannan ba, yanzu wace hanya ya kamata mu bi wacce za mu dinga samun kuɗi da shi?
Kawai mu sace shi Goje.
Allah duk ba haka za a yi ba. Kawai kana ji Goje, kawai mu ringa ranka mu je gidansu, in ya fita kawai kai ka shiga. Ina ganin kawai hakan zai fi.
Kai! Ba zai yiwu ba, duk ba wannan bane. Mu kashe shi kawai ya bar duniya gaba ɗaya.
Amma kuma Goje ka tuna fa ya fice ɗan uwansa yana da arziki.
Kai! Goje, kai ba ka san harkar kisa ba. In ta tashi kana ganin cewa babu wani fargaba kuwa. Ni ba ka san ɗan nan gurin da nake lallaba ba, kai ka san kai da ni da kai yana rufa mana asiri ba. Amma aka ce kisa fa ina da fargaba, ina da ja a wajen. Amma ka yi tunani.
Dole sai mai hankali ya ƙware saka tozali, wanda ya zama adali ke biyan duk jangali. Shi na farko awwali tunda ya zama aƙili, hijirar babban dalili wacce ba mu gano ta ba, duk iza ya fargaba in mutum bai cutu ba.
Malama Husna, Malama Husna manyan gari.
Suna bai kamata ina magana ki ne min shiru ba.
Kamal, Kamal. Wai sai yaushe zaka gane wanda yake son ka da wanda baya son ka ne? Ya kamata a ce zuwa wannan lokacin ka gane cewar bana son ka, bana son ka. Me yasa baka fahimta ni?
Haka zaki ce Husna?
Hakan bai maka daɗi ba ne? Dan Allah ina so ka fahimci wani abu. Me zai hana ka je ka samu wanda suke son ka? Ga 'yan mata nan kala-kala a gari. Duk wanda ka je ka ce kana son ta za ta amsa maka da cewa tana ƙaunar ka. Amma bai kamata a ce kana wahalar da kanka a wajena ba bayan ka san cewar ba son ka nake yi ba. Na fahimci kai baka da abin da za ka yi. To don haka ni ina da abin yi. Don haka bari na shiga cikin gida. Za ka iya tsayawa daga nan zuwa faɗuwar rana a nan wajen.
Sai yaushe kenan?
Sai yaushe, sai yaushe. Sai yaushe kake tambaya ta? Da ni na kawo ka nan ƙofar gida?
Ƙwarai kuwa ke kika kawo ni.
Za ka iya gaya min dalilin da ya sa na kawo ka?
Eh, saboda in ba kya gidan nan ba zan zo ƙofar gidan nan ba.
Hakan ya yi kyau. Ka kyauta.
A yanzu tafiya zaki ki banni?
So kake na ɗauke ka na goya ka na shiga cikin gidan da kai ne? To shikenan, na fahimta. Idan so kake in ɗauke ka in shiga da kai cikin gida, to ka tsaya daga nan zuwa faɗuwar rana. Sai ka zauna zaman jira na, maybe zan iya fitowa in goye ka in shigar da kai cikin gidan.
So sirrin zuciya, labarin duniya, so kan koma izaya ga wanda duk bai san shi ba.
Ai da sai in gyara maka hannu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mai gida, sanda zuwa. Sanda zuwa, mai gida.
Ina ni fa zamana ya ƙare a gidan nan.
Allah ɗan lele.
Tun da dago sai shigo, ni magana ta ƙare kawai, ni zan wuce ne kawai.
To a da lafiya. Allah ya tsare. To Allah ya albarka, a da lafiya. Allah ka shirya min.
Ke ta bawa, ina mai jaddada miki nasiyar da nake miki. Wallahi ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron saduwa ki da Ubangiji. Ke yanzu mahaifanki haka suka nuna miki? Gidanku gidan tarbiyya ne, kuma gidan da'a ne, kuma ke ma tarbiyya ce ta sa ni ganki ya zamanto cewa na aure ki. Maimakon yaron nan ki tarbiyyantar da shi, ki sa shi hanya ta gari, sai ki dinga ɗaure mai gindi kina ɓata shi yana yin abubuwan da ya zamanto bai kamata ba. Ke ta bawa, dan in gaya miki duniya ce ta buga ruwa jima, kuma dan da kike zancen cewa wai ai ɗana ne, to ai daman hannunka baya riɓe aka yanke shi. Amma duk da ɗan nawa ne, ba zan taɓa yardar ya hau doron da ya zamanto cewa ba na alheri ba. Ke ma mahaifanki koya miki tarbiyya suka yi, ke me yasa ba za ki koya ɗanki tarbiyya ba? Sai ki ringa ɗaure mai gindin akan ya ringa lalacewa, yana zama tantiri tambatsatse, ya ringa harkoki na banza na wofi na wanda ba na kirki ba. Maimakon ban da ɗan da ya zamanto cewa wannan ɗan namu idan ya zamanto na mutu a ce yau ga ɗana shine ya gaji wannan sarautar kuma ya zama nagari saboda zama nagarin da ya yi, amma sai da ki ringa lalata shi. To wallahi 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 da ke da shi duk za mu sa ƙafar wando ɗaya da ku, kuma za ki ga irin abubuwan da zan ɗauka a kanku ta bawa don ki sani.
To yanzu mai gida, mai gari kuma me muka yi? Me muka yi wannan yaro dai, wannan yaro dai?
Shikenan, za ki ga abin da kuka yi. Shine za ki ga abin da yake, kuma wallahi tallahi ki kiyaye saduwa ta da ke da shi duk zan keta kuma zan ci muku zarafi tunda ba kwa ɗaukan nasiya.
Lantana, na zo ne in baki haƙuri akan abubuwan da suka faru a baya. Ni ma ba yin kaina ba ne, sharrin zuciya ne. Yanzu ma saboda ke da babata na shigo garin nan, saboda zaman garin nan ya gagare ni. Wannan waya ce na kawo miki.
To waya kuma in yi mai da ita? Kai dai ka riƙe abarka, saboda ka san da cewa idan babanmu ya ganni da wannan waya wallahi ba zai banni da ita ba, don haka ka tafi da abarka.
Haba Lantana, ya za a yi ki bari babanki ya ga wannan wayas? Ai ba zai taɓa ganin ta ba idan sai dai idan ke ce kika so ya ganta.
To shikenan, ba ni.
Na sa miki layi da kati da kuma namba ta a ciki. Duk lokacin da yake da buƙatar nema na za ki iya kira na. Ni zan zo in koma saboda garin ba security.
So sirrin zuciya, labarin duniya, so kan koma izaya ga wanda duk bai san shi ba.
Waye mai wannan waya?
Malam, ka dawo?
Waye mai wannan waya?
A'a, ni malam ina zan ga waya, ina zan samu waya, kuma wa zan kira da waya? Ga mai waya.
Lantana, ina kika samu waya? Waya baki wannan wayar? A ina kika same ta?
Malam, ai yarinyar nan ta daɗe da riƙe wayar. Yi haƙuri malam, yi haƙuri. A yi haƙuri, yi haƙuri dan Allah.
So sirrin zuciya, labarin duniya, so kan koma izaya ga wanda duk bai san shi ba. Dole sai mai hankali ya ƙware saka tozali, wanda ya zama adali ke biyan duk jangali. Shi na farko awwali tunda ya zama aƙili, hijirar babban dalili wacce ba mu gano ta ba, duk iza ya fargaba. In mutum bai cutu ba, bai cutar da wani ba, to Allah tsare gaba. Gari ba na ku ba, ba garin dangin ku ba, baka kuma sassan su ba, bai kamata ka zazzake ba.
Sannu ki Amira.
Da na san ma kai ne ka zo, da ba zan fito ba.
Kina mummuna fahimta. Ni ba irin mutanen da kike tunani ba ne.
Ka ga abin da ka ja min ko? Dama ina gaya maka.
So sirrin zuciya, labarin duniya, so kan koma izaya ga wanda duk bai san shi ba.
Ke Lantana, ungo, ke lalle sai kin zubar da kimar tsohon mu kenan. Dan Allah me kika gani a cikin Goje da kika lalike me kika ƙi ki haftarsa?
To yaya, don Allah min aibin Goje ne. Kai ma ka san fa ba laifin shi ba ne, abokanayen shi ne.
Ina faɗa, kina faɗa. Wani na ƙarshe ka shedi, na ƙarshen ƙarshe zan miki. Na rantse da sarkin da ya ajalla marudu da maskito ko duk ranar da na ƙara ganin ki da Goje, in ba sai jinin maƙogwaronki ya zo kan haƙorana ba da yi mu ta ci ni. Kin ga dai ina ji da ke ko a kan ki dukan da wa bashi har kurkuku na shiga a dandali baki manta ba. Kuka, kuka, ki abin da ya fi kuka ma. Eh, wannan wayar abin da za a yi. Kai, na kasa buɗe ta kawai. Eh, mai bashi zan je in samu yaban kuɗin ta yau in samu na indararo. Na fasa zaman gidan daman, eh, rowa ce ta zaunar da ni, amma tun da ungwa ta zo an sa na mashaya iska.
Assalamu alaikum. Sunana Mubarak Nasir Adam, wanda kuka fi sani da M Killer, ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin So Sirrin Zuciya. Kun ga takardarsa. Wannan ƙayataccen shiri yana nan yana sauka Akan YouTube channel mai suna M Sheba TV. Wannan shine ya fito a cikin fim ɗin mai suna Goje. Wannan kuma shine ya fito a ciki da suna Mafarauci. Ku kasance a cikin YouTube channel mai suna TV.
M Sheba M Sheba So
TV. Sirrin zuciya. Sirrin zuciya.
Muna ɗora muku shi duk ranar Alhamis misalin
ƙarfe 8 na dare.
So sirrin zuciya.
Ba mace ba namiji.
So sirrin zuciya, labarin duniya, so kan koma izaya ga wanda duk bai san shi ba. Dole sai mai hankali ya kware saka tozali, wanda ya zama adali ke biyan duk jangali. Shi na farko awwali tunda ya zama akili, hijirar babban dalili wacce ba mu